Salim ɗin ne ce na son Ma'u?
Eh baba, shi ya ce yana son ta.
To Allah na gode maka. Dama burina Ma'u ta samu miji a binni kafin Allah ya ɗauki raina. To alhamdulillahi, Allah ya cikan burina.
To Allah ya daidaita tsakaninsu, baffa.
Ai tun da ya ce yana son ta, Allah ya daidaita su. Wannan al'amari ni dai fata na Allah ya sanya alkhairi. Don Ma'u yarinya ce mai hankali, ba mahaukaciya ba, kuma tana da biyayya. Saboda haka babu abin da za a yi illa in ɗaurawa Salim aure da Ma'u. Tun da na kwanta jinya nake ta fargaba Allah ya kawo wa Ma'u miji kafin Allah ya ɗauki raina. Saboda haka tun da Allah ya kawo Salim yana son ta ne, na so Allah ya cikan burina. Buba, tun da har ka yarda da nagartar Salim, me za a jira? Shaidu biyu sun isa a ɗaura aure. Ka yarda da nagartarsa?
Baffa, na yarda, amma.
A'a, ba na son buƙatar komai tun da dai ka yarda nagartarsa. Salim.
Na'am baffa.
Akwai kuɗin sadaki?
Ah, sadaki kuma baffa?
Ƙwarai kuwa. Tun daga ka amininka ne, me ake jira? Sai a ɗaura musu aure. Salim.
Na'am baffa.
Kana da kuɗin sadaki?
Ba za a rasa ba baffa.
Magana ta ƙare. Buba, i sauri ka kira min Modibbo da liman a zuwa ɗaura aure. Tashi mana ka je ka dawo. Me ake jira? Ga ni raye kuma ga yaro zai aure yarinya, zan mi za tsaya gani.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina sanki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ina da mata, ina da mata, ina da mata, ina da mata.
A'a, Buba, wai yanzu an ɗaura min aure kenan?
Au, lokacin nan ke faɗa maka cewa mu a nan garin ba a ɗaukan magana aure da wasa, ai baka yarda ba.
Wallahi ɗaukan abin nake kamar mafarki, kamar almara fa.
Da gaske ne Salim, ba wasa ba. Ka zama mijin mace biyu a ɗan ƙanƙanin lokaci, wato kun ƙasa da wata 2.
Na ya saka wayar ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A'a, ya kake kira inna lillahi kamar wanda ya kisan kai?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ilham ce.
Ha? Ka ɗauka mana.
Tun ɗauka an ce mata me?
Au, tsoronta kake ji kenan.
A haba. Ni? Ai na fi ƙarfin na ji tsoronta wallahi wannan abar, wallahi na fi ƙarfin na ji tsoronta.
Hello Salim.
Halo?
Wai har yanzu ba ku gama dubiyan nan ba ne?
Mun gama, yanzu haka ma shirin tahowa muke yi.
Ya kamata dai ku taho kar yamma ta muku a hanya.
Wannan karki damu. Allah Allah ma nake in dawo na zo na ga wannan kyakkyawar fuskar taki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Amma Buba, wai an gama shirya amaryar ko ake jira?
To shikenan, kice muna zuwa.
Ok. Amma ya nake jin muryar mace kusa da kai?
A wannan ce kakar Buba ce take kira, take mai magana.
Don Allah ya kamata ku yi sauri ku taho.
Saboda ba na son wata mace ta ganka ko kuma kai ka ganta.
Mu ma ai mun gama shirya. To me zan da wata a nan rigar fi sabilillah, me zan da wata mace? Ni da nake da sarauniya a birni tana nan tana jira na. Ga mu nan tahowa yanzu insha Allah, yanzu za mu taho.
To, Allah ya kawo ka lafiya. Kuma ni ma gashi ina shirya maka girki mai ɗan karan daɗi.
Yawwa. Me kake wani da kallo na haka kuma?
Salim.
Na'am baba.
Ina maka fatan alheri da wannan abin da ya shiga tsakaninka na aure. To ga Ma'una, ba ta da uwa, ba ta da uba. Kai ne uwarta, kai ne ubanta. Marainiya ce, babanta ya rasu a matsayinsa na ƙanina, kuma dama mahaifiyarta ta rasu. Take hannuna, dama burina Allah ya kawo mata miji wanda za ta aura, kuma Allah ya kawo ka. Saboda haka ga ta nan amana a hannunka. Kai ne amanarta, kai ne uwarta, kai ne ubanta, kai ne komi.
To.
Duk abin da ta ce ko ta yi maka, kai haƙuri. Saboda zama da yaro sai haƙuri kafin hankalinsa ya kammala kammaluwa. Ni ta tashi daga hannuna, kuma na baka ita amana, kuma ka riƙe ta riƙon amana. Yanda ta tafi gidanka, Allah ya tabbatar da ita a can. Ba na son ma ta dawo gidana. Ba na son dalilin in dai ba abin da ya sa ina raye ba ta zo mu gaisa. Ke kuma Ma'u, ga Salim nan, ki masa biyayya. Ba ki da uba, ba ki da uwa sai shi. Saboda haka ki zauna ki ji ki ta haƙuri. Duk abin da ya gani mara daɗi ki shanye. Bahaushe ya ce baƙin ciki cikin cokali kurɓe shi ake yi. Idan ba a kurɓe sai ya zama masaki, ka shanye. Kuma duk wanda ya ce uwarsa na da kirki, ya tambayi ubansa, don shi ke zaune da ita. Gabaki ɗaya iyayenmu haƙuri suka yi da iyayen mata. Dukkansu kafin mu zana mu ce wannan uwarmu ne, wannan ubanmu ne, wannan uwarmu ce, wannan ubanmu ne. Saboda haka mu zauna mu yi haƙuri da iyayen da muka gani a gabanmu, mu yi haƙuri da 'ya'yan da muka gani a gabanmu, balantana su ma'aurata ya. Wanda duk suka yi aure suna yara, komai yana iya faruwa na rashin jin daɗi. Saboda haka ki haƙuri ki bi shi. Kada ki kuskura ki Musa masa a cikin zamantakewar aure. Allah ya muku albarka, ke ma Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki gama lafiya, kuma Allah ya kai ki matsayin da za ki aure da naki 'ya'yan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wai kai Salim, baka hango abin da nake rikicin da nake ta hango min kanka ba idan har Ilham ta gano abin da yake faruwa ba?
Kake ta wannan fa.
To kai ta me kake yi?
Inda zan ajiye Ma'u mana da kuma hidima da ɗawainiya da zan yi a kanta. Aure fa na ƙara, auren da gaba ɗaya awa ɗaya baya ban san da shi ba.
Au, sai yanzu ka hango kenan. Ai abin da nake ji maka kenan. Ka ce min ka ji ka gani. To gashi nan yanzu.
Buba, a halin yanzu ina kan wani siraɗi mai wuyar tsallakewa. Na farko ya zama wajibi na ɓoye wa Ilham wannan auren. Domin idan ta sani, to wallahi tallahi na lahira ma sai ya fi mu jin daɗi ni da Ma'un gaba ɗayan mu. Ilham ta san nawa ne albashina. Kuma mun zauna wannan albashin nawa an yi tsari an kasafta shi biyu. Don haka ba zan iya kama haya wani gida ba, kuma ba zan iya ware wani kaso ina yi wa Ma'u cefane ba. Saboda har in na ci gaba da ɗaukar irin wannan ɗawainiyar, sannan a hankali Ilham za ta gane cewa akwai wata ɗawainiya ta daban da nake ma wata a waje.
So idan na fahimce ka, yanzu warware auren kenan za a yi kenan ko?
Ai aure ya riga ya ƙullu, kuma insha Allahu mutu ka raba. Ya zama wajibi kuma na sama wa Ma'u wurin zama, amma a halin da ake cikin yanzu dole ita Ma'u ta zauna a gidan Ilham na wucin gadi.
Ta yaya za ka ɓoye ma Ilham idan har Ma'u za ta zauna a gidan kuma ka yi ma Ilham kishiya?
Ai na riga na gama tsara komai. Yanzun nan ma kaman hoton abin nake gani a idanuna. Amma yiwuwar haka ta dogara ne kacokan da irin haɗin kan da za ku bani da kai da Ma'u. Abin da nake so yanzu daga gare ka, Ka yi min alkawarin cewa duk abin da zan faɗa wa Ilham ba za ka ƙaryata ni ba. Idan kuka yi min haka da kai da Ma'u, to shi kenan ni na riga na gama komai kuma zan tsallake abin da na shirya.
To faɗa mun me ka shirya ma Ilham ɗin? Ina sauraron ka.
A'a. Me kake ci na baka na zuba sha kuruminka, ai a gabanka za a yi komai.
Ya kamata in san duk abin da ka tsara, saboda kai ɗau alƙawarin da ba zan iya cika ba.
Yawwa Ma'u, kin ga haka Allah yake lamarin shi ko? Ba mu taɓa tsammanin za a ɗaura miki aure da wani wanda ba mu taɓa ganin shi ba.
Gani nake kamar mafarki nake, Natu.
Ni ma haka, amma ba mafarki ba ne, gaskiya ne. Ina miki fatan alkhairi da fatan za ki amfani da nasihohin da Baffa ya miki. Allah ya baki zaman lafiya.
Amin, Natu.
Ina? Baffa? Shirya za mu tafi.
Za a tafi.
To, Allah ya sanya
Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya ba ku zaman lafiya. Duk abin da dai za mu faɗa mun faɗa. Kai dai fatan Allah ya tabbatar da alheri.
Gaskiya ne.
Duk abin da za mu faɗa game da ku mun faɗa. Ina maka fatan alheri.
Na gode.
Ina maka fatan alheri.
Buba.
Na'am, Umma.
Kai ne a shan.
Eh, haka ne.
Dan Allah ka riƙa kula da shi.
Insha Allah.
Ka riƙa sa idonka.
Insha Allah.
Yauwa, ka ga mu muna nan.
Gaskiya ne. Yawwa, taya ya ce ya ɗauke nauyin duka kayan lefe da sauran abubuwa. In aka je can birni za a yi.
Dama haka ya kamata. Yawwa. Allah ya masa albarka.
An gode. Gode. Allah ba su zama lafiya.
Ba komai, al'adar mu ba sai ka ba babbar cija kamar ni.
To.
Ba komai. To, ba komai.
To, ai haƙuri.
Yawwa.
Ai haƙuri.
Bai sa al'adar ba ne.
Ai haƙuri.
To babu laifi, Allah ya albarka.
Shikenan.
Yawwa to. Na ɗauta mu je. Mu je, mu je. Sa mata kayan ko? Masha Allah. Daina kuka mana. Rabuwa ba mutuwa ba. Za ka sha kindirmo gaskiya.
Kindirmo. Bismillah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum. Lafiya? Wannan fa?
Haba Ilham. Mu yanzu in ke soja ce na san wannan sakin alburusai zaki. Ki bari mana tukunna mu zauna a san ma me za a yi. Ma'u, maza zauna ga kujera nan, zauna da kayanki. Bi kayan a hankali, yawwa. Buba, bismillah mana, zo, ma ga guri ka zauna kusa da 'yar uwarka. Sai ka ce baƙo duk ka tsaya ka yi coko-coko kai ma a gida. Zauna mana. Yawwa Ma'u, alhamdulillah. To, bari in dawo gare ki. Ilham, wannan da kike gani sunanta.
Dakata. Tun da kuka shigo kake ambata sunanta, ba sai ka min bayani ba. Salim, ka faɗa min wace ce wannan, kuma me ta zo yi gidana?
Amaryar Buba ce.
Kamar yaya amaryar Buba? Ba ce mun kai dubiya kuka ce za ku je ba?
Tabbas dubiya muka tafi, amma kuma da muka je sai zance ya canja. Kin san mutanen naku, Fulani, wanda suke gudanar da al'amura ba tare da an shirya ba. Kawai muka zuwa sai suka ce, "Buba, ga amaryarka nan, ɗauki ka tafi da ita." Muka tsaya muka cika da mamaki. Hankalinmu ya tashi muka ce, "Ah, to ya haka?"
To kin san al'adunsu da wasu abubuwa yawanci duk haka yake faruwa. Musamman abin da suke ganin cewa suna da iko a kai. Dama haka mutanen suke. Ni wannan al'ada ga Buba taku abin ainihi gaba ɗaya ya ɗaure mun kai, ba na rasa ma inda lamarin ma yake kasancewa.
Ikon Allah Buba. Ashe aure aka yi. Shi yasa daga shigo ka kasa magana.
To ina zai magana?
Allah ya sanya alkhairi. Allah ya baku zaman lafiya. Kaga sun kyauta da suka maka auren nan. Ka huta da gori.
Babban dalilin da ya sa muka taho nan tare wurinki, na ce su zo mu tafi, alfarma ce muke nema.
Alfarma kuma? Ta me kenan?
Muna neman alfarman matsuguni. Kin san abin haka ya taho musu babu shiri. Kuma shi Buba ba shi da inda zai zauna, ba inda zai ajiye yarinyar nan. Maganar da ake ciki yanzu babu gurin zama, ba inda za a ajiye ta tunda kin san bai da gida. To shine na ce a taho gurinki uwar gidata, ga ta bango kare marayu, ilhamtawa ke kaɗai gayya, tawa ni kaɗai mace ɗaya tamkar dubu.
Amma dai ka san bani da wani gidan da zan ba su ko?
Eh to. To amma ni na ga cewa akwai ɗakuna ma a nan gidan wanda ba komai ma ba abin da ake da su, wanda ma tara kaya da wasu abubuwa. Ina laifin mu ba su ɗaya daga ciki su zauna kafin lokacin da Allah zai yi wani abu ko? A taimaka Hajiya Ilham tawa ta gurina ni kaɗai, uwar gida ran gida.
To shikenan, ka kai su sai su zaɓi ɗaya daga ciki ko?
Ina maganar zaɓi a ciki? Mutanen da suke neman yadda za su yi ake neman alfarma. Ai ba maganar zaɓi, kowanne aka ba su yayi musu. Zan ba su wancan na gefen nan wanda in ka fice korido ɗin nan sai in ba su nan su zauna.
To shikenan.
Eh, sai in zauna.
Allah ya sanya alkhairi Buba.
To an kai ango baka ce komai ba gashi an abun nan. Ka yi magana mara.
Mun gode, Allah ya saka alheri.
Yawwa.
Ba komai.
Amarya.
Ba komai. An zama ɗaya. Sannin ki kin ji? Sannu da zuwa.
Mu je in kai ki ɗakin ki gani, kai kuma biyo ni. Eh. Ɗauko su kus. Gani? To, alhamdulillah. Yawwa. To, je da faɗi.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Lallai Salim baka da hankali. Ta yaya zan zama mijin Ma'u?
To ai kai ne baka da hankali. Saboda wannan al'amari da aka yi shine rufin asirina wanda ba zai sa wannan matar ta nemi ta tayar min da hankali ba. Yanzu kai a ganinka ina da ƙarfin zuciyar da zan kalli Ilham in gaya mata cewa Ma'u kishiyarta ce?
Amma ka san cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. Idan kuma ta gano gaskiya fa, ya kake son yi?
Ko za ta sani ba yanzu ba. Kuma na yi imanin cewar da kai da Ma'u ba za ku tona min asiri ba. Kuma wannan abubuwa da zan yi ko nake kan yi ko ma na yi jihadi ne babba wanda kuma karɓaɓɓe ne a shari'a.
Yaushe yin ƙarya ya zama jihadi, Salim?
Kai yanzu baka san akwai ƙaryar da ta halatta ba?
A Salim, ka tausaya wa bayar Allah nan, marainiyar Allah. Ba ta da wani gata sai kai. Ka tuna ba, matarka ce ta sunna fa, amma ka ɓoye ta a matsayin matarka saboda kana gujin ɓacin ran matarka. Ka ɓoye mata, kada ka manta fa, amanarta aka ɗauka aka baka. Kuma duk wanda ya ci amana, ka san me sakamakonsa.
Ma'u, da Allah ki haƙuri, ina so ki fahimce ni da kyau. Duk abin da kika ga na yi ne na aikata shi ne domin na kare ki, na samar miki da mutunci sannan kuma in ɗaga darajarki. Haka zalika na yi ne kuma wannan domin na kare mana mutuncinmu mu kare aurenmu gabaki ɗaya. Kin ga wannan matar 'yar bala'i ce. Da zarar ta san abin da yake wakana za ta iya banka mana wuta gaba ɗaya mu duk mu mutu. Wallahi ta sa a yi mutuwar kasko. Ni na san Ma'u ba yake so a ce an kashe ki a daren aurenki ba ko? Yauwa Ma'u, don haka ki yi haƙuri da ni da duk abin da za ki gani Yanzu da kuma nan gaba. Baya ga haka kuma akwai alƙawari da zan miki guda ɗaya. Insha Allahu, insha Allahu ba za a jima a wannan yanayi ba. Zan sama miki gida wanda za mu koma da ni da ke mai zaman misalin alin cikin nishuwa da jin daɗi da soyayya.
Ka kwantar da hankalinka, ni ban damu ba. Ba na so ka samu matsala saboda ni. Kuma ka bata da matarka saboda ni. Na yi wa Baffa alƙawari zan maka biyayya. Na bi Allah, na bi ma'aikinsa, kuma kai ma na bi ka.
Ka ji ko? Ka ji ko? Allah ya miki albarka.
Amin.
Sakamakon wannan bayani naki mai ratsa zuciya da shiga rai, a karo na biyu ina ƙara miki marhaban lale da shigowa wannan gida naki. A yanzu kuma ina miki marhaban da shigowa ɗakin aurenki. Sannu. Yawwa. Shi a ya na ganki a tsaye haka cuku-cuku, me ya faru?
Kai nake jira tun ɗazu ka ƙi fitowa. Ka daɗe da yawa.
To ai kin san abu na sabon yankan rake. Na zauna ne na ɗan yi musu faɗa da faɗakarwa da jan hankali. Sabon aure ne shi, ita ma kuma sabuwa ce. Baya ga haka kuma na tsaya na duba ɗakin na ga ko akwai abin da ake buƙata. Kin san ɗakin ba mutane ne a zaune a ciki ba.
To yanzu dai ka gama musu huɗubar?
Na gama, alhamdulillah. Sun ji kuma sun saurare ni, sun ɗauki dukkanin abin da na gaya musu. Amma kuma fita za mu da ni da Buba yanzu.
Ina za ku je? Don Allah ka bar shi ya tafi shi kaɗai, sai ka ce wanda bai san gari ba.
Za mu je siyo gasasshiyar kaza ne. Kin san amarya sai da kaza. Ke ma kuma za a to miki da ita. Kazan nan ta babban randa ba wanda kika ci abinci ita zan siyo musu. Hawa. Kin san babban tashin hankali fa ga amarya fa ta tare a ɗakinta a ranar farko ba kaza. Ba inda za ta ji daɗi. Kishin ya mace ai na ya mace ne. Waye zai so a mai haka? Ai wannan danna hakki ne. Ki bari yanzu dai ki yi haƙuri in je ɗin mu dawo sai mu abun nan. Yanzu kazan nan kin san wallahi tallahi da yake zaman amaren nan yau ranar su ce, in ba haka ba kwashewa za su yi gaba ki ɗaya ba su abun nan ba.
Ka san dai ban saba cin abinci ni kaɗai ba.
Ba wani abu, full zan kawo miki ɗan ta.
Lafiya.
To, ka san dai ba zai in kwana ɗakin Asma'u ba don komai ba saboda ni ba mijinta ba ne.
Na san da haka ai, shi yasa tun ɗazu nake neman mafita.
A'a, ka ce min dai kai dai kawai kana tunanin wace ƙarya za ka sake yi.
To na ji, ko za ka taya ni nemo wata sabuwar ƙaryar da zan yi?
A'a, ka san ni dai ba maƙaryaci ba ne. Kai dai da kake ƙaryan sai ka nemo ka ci gaba da yi yanda ka saba yi.
Ni ma ba shi ba ne, kawai dai ƙaddara ce.
Ƙaddara ko ganganci? Kai dai yanzu abin da ya kamata a yi shine mu je ka aje ni, in ya so sai ka nemi ƙaryan da za ka ɗora mata yanda ka saba yi.
To yanzu ni dai abin da ya kamata a yi, ka je ka raka ni na siyo kaza amarcin nan, in ya so daga baya na dawo sai in ga yadda za a sai a ajiye ka kai ma muyi sallah.
To, amma dai ni ma in muka je za ka dai sai mun nawa kazan ko?
Zan siya ma mana, zan baka ne? Ai ba za a baka ba, dole kai ma a siya ma ka tafi da ita ai.
To bismillah.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe, sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka ga maza, wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, Ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu. Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
A jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Zamanin da dole ne ka kasance a cikin makaranta domin samun digiri ya wuce, kamar yadda na sami damar yin wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana.
Ko kai magidanci ne, matar aure da iyali, uwar gida, mai aiki ko mai kasuwanci wanda ba za ka iya barin aikinka ba.
Matasa masu yawa da ke da karatun sakandare suna shiga jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu wajen ci gaba da koyon wasu sana'o'i ko gudanar da kasuwanci yayin da suke karatu.
Alal hakika wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su iya yin karatu saboda saukinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in ƙasa NUC. Saukin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a faɗin duniya. Sannan sauran kashi 30 ɗin a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana ban digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu.
To me kuke jira? Lokacin ya zo. Ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatunka yanzu yanzu.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Assalamu alaikum. A Lawan.
Yana kaga kai kaɗai? Ina Buba?
Wallahi ji mun fa, ke kanki kya tambaya. Kin san abinki da Fulani. Wai kin san me ce? Wallahi wai kunya ke ji. Wai izo i shige tukui tukui zai shige ɗakin amaryarsa wai kwaɗa ido, wallahi shi ba zai iya ba.
Kunya kuma?
Abinki da Fulani iyayen kunya. Kazan ma kin ga haɗo ni yayi da ita. In taimaka in miƙa mata ɗaki.
Kai Salim, kai da ba matarka ba, me ya haɗa ka da kaza?
Ji min wannan magana fa. To amma yana iya. Buba ne. Ba ni da zaɓi.
Gaskiya dai Buba bai kyauta ba, bai kamata ya bar yarinya ƙarama ita kaɗai ba.
Musamman ma a ce amarya guda a batta a ɗaki daga ita sai kaza. To me aka yi kenan?
Gaskiya dai kam.
Ga wannan tamu ma kin ga na taho da ita. In kin gama ki shigar mana da ita ɗaki. Mu ma mu ci amarcinmu a karo na biyu. Kuma kin san me? Duka cinyoyi ne gaba ɗaya. Na sa ya ƙara albasa ya kuma ƙara estara yaji duk saboda ke. Bari in shiga can ciki ɗin. Ki tashi ki shigar mana da ita ciki mana.
Ka je ka kai mata ka dawo, sai mu shiga ciki tare.
Haka za a yi?
Mhm. Ina jiran ka sai mu ci tare.
To, makon bari in shiga mu kai maka. Ma'u? Ya haƙuri. Na bar ki ko?
Babu komai.
Kamar ya babu komai. To daman kaza ce na kawo miki. Ga ta nan sai ki ci ki cinye ki kaɗai guda.
Na ƙoshi.
Kin ƙoshi? Ni fa ba na son foloko irin naku na Fulani. Tun da muka taho daga can na san ba abin da kika ci. Saboda haka yanzu ki zage ki ci kazan nan taki ta amarci ce. Kaza amarci ma da 'yan mata har mafarkinta suke da marari da irin yadda za su gatsa ta. Ke ga ta an kawo miki ita nasha-nasha ta ji mai da kuli-kuli. Kina nema ki ce wai ke ba haka ba? Ci ko yaya. Ungo nan. Lokacin da muka taho ai baki ci komai ba. Kin ga wannan cinya ce. Ci. Yawwa kuwa.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san
Bari in tafi. Allah ya ce baba ta kira. Amma sai da na mata ɗan dabaru sannan ta samu ta bar ni. Amma ki tabbatar cewa kin cinye kazan nan, kin ji Ma'u?
Ai ba zan iya cinyewa ba.
Ba ki cinyewa ba? To ki ci iya cinki. Da safe in Allah ya sa na dawo na shigo sai mu ƙarasa ta tare. Ko? Amma kar ki sake ki kwana da yunwa, kin ji?
Bari in ji. Gobe da safe na zo zan miki bayanin ka. Yawwa.
Ai ne da bin bayan ka sun na ji ka shiru.
Ai zuwa na yi ta bata haƙuri, na yi ta haƙurƙutar da ita ta inda na shiga ba ta nake fita ba. Har Allah ya bani galaba ya sa ta haƙura. Ta haƙura.
Ban gane ka shawo kanta ba. Ban fahimta ba. Sai ka ce wata matarka?
A'a. To ai na ga da ni da Buba duk ɗaya ne, akwai bambanci?
Dakata, babu wani ɗaya, ba ɗaya ba ne ba. Dakata, matarka daban, matar Buba daban. Ni wallahi ba na son irin wannan abin. Idan Buba ya san ba zai ringa kula da yarinyar nan ba, ya ɗauke ta ya mayar da ita can riga su wallahi. Ni ba zan lamunci irin haka ba, ba na so.
To shikenan. Na ji. Ki haƙuri, ba za a sake ba insha Allah. Na farko ne na ƙarshe.
La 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 la. Hey. Mm-hmm. Oh. Ke ce ni nake, ke ce raina yake buri, ba na zancen kowa sai naki. Dan Allah kar ki samin gori, na kasa ɓoye soyayyarki. Dan Allah ki cika mini buri, ba na ƙaunar na rasa ki. Allah ya kawar da duka sheri, ba na so na ji kukanki. Matso matso na baki labari.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Haba Buba, haba Buba.
Lafiya aka zo min shago da sassafe haka?
To ina lafiya, kai baka kwana a gidan ba, kai kuma da safe baka je ba. So kake shikenan Ilham ta gane kai ba mijin Ma'u ba ne?
A'a. Wai kana nufin kullum sai na rinka zuwa gidanka?
Warai da gaske mana. Ai in ba haka ba za ta gane cewa kai ba matar Ma'u ba matarka ba ce.
Kaga Salim, idan har auren nan ba zai yi ba, gara tun na je na sanar da su babba.
Me kuma ka wannan magana Buba? Duk ƙoƙarin da nake akan auren nan ba gani ba. Duk gaba ɗaya na fita daga hayyacina duk akan magana yarinyar nan. Haba.
Daɗinta dai babu wanda ya tilasta ma kai auren nan.
Na yadda, na yadda, na yadda laifina ne. Yanzu dai abin da nake so da Allah ka kulle shagon nan ka zo mu tafi gidan nan. Ko ba haka ba ka rufa min asiri ka min wannan alfarmar da Allah. Dan Allah ka yi haƙuri ba dan ni ba. Dan Allah ba dan ni ba, zo mu tafi da Allah. Zo mu tafi.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.
To shi ka Kuma aiki kawai ka shiga ka ba. Shiga mu je.
Yi magana ƙasa ƙasa bana. Aka ba sai ta ji mai.
To shikenan mu je.
A'a, Salim. Ya kake shirin shiga?
A'a, caye na raka shi cikin ɗaki.
Eh, ni na ce ya raka ni.
Kai yanzu Buba ɗakin Ma'un ne sai an raka ka tukun zaka je? Dan Allah dan Annabi ka daina irin wannan abin. Ka sauke nauyin baiwar Allah dan haka jiya ka da cikin gidan nan ta kwana ita kaɗai. Dan Allah ka gyara. In dai dan ni ne ka daina jin kunyata. Dan Allah. Kai kuma zauna za mu yi magana.
To.
Ka zauna mana. Salim, abin da nake so da kai kan na ƙara ganin ka cikin ɗakin waccan yarinyar tunda ba muharrama ka bace ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To amma ko da wani saƙo ya buƙaci in miƙa mata a cikin ɗakin?
Ƙwarai ma kuwa, ba na so ba na buƙata. Yarinyar nan kullum bini bini kana cikin ɗakin ta, ba fa muharrama ka bace ba. Ba na so.
Shikenan ranke daɗe. Insha Allahu yanda kika faɗa haka za a yi. Yanda kika dama haka za a sha. Saki fuskar ki muna. Kin san in ranki ya ɓaci kika nuna fuskar ki ba ta kyau in kika murtuke. Haba abar ƙaunata. Haba rabin raina. Ke ce fa ni, ni ne ke. Yawwa. An gama insha Allah. Eh, eh.
Gane nan, me kake kalla? Kai.
Wow. Kin tabbata ba ki cuta da wannan al'amarin?
Ba na cutuwa, Hamma. Na lura matarsa ba ta da kirki, kuma idan ta sani za ta iya hana mu zaman farin ciki a gidan nan.
Na lura matsalar ki ita ce kina damuwa da damuwar waɗansu. Me yasa ba za ki sa damuwarki ba ta zama ita ce na farko a rayuwarki?
Ba na son na saɓa wa mijina, saboda aljannata tana ƙarƙashin ƙafafuwansa.
Tabbas aljannarki yana ƙarƙashin ƙafar mijinki. Amma fa ki sani ya zama dole ki shirya cin kashin da zai biyo baya.
Insha Allahu zan jure, Hamma.
Babu matsala, tunda na lura cewa ni nake damuwa da abin da ya shafi rayuwarki, amma ke baki damu da abin ba ko a jikinki. Saboda haka zan bar ki duk abin da ya dace da rayuwarki sai ki yi shi. Ina miki fatan alkhairi.
Aure fa ka ce, Salim, wai kai a haka ka zo? Baka ɗauki aure da muhimmanci, baka ɗauki aure a bakin komai ba ko?
Ni kuma tawa kaddara kenan, Umma. Ba yanda zan yi ne al'amarin nan. Abin ya fi ƙarfi na. Dole sai ya faru.
Da Allah ka yi min shiru. Ya za ka ci bayan za ka yi? To aure ana yin shi dole ne? Inda baka ce kana so ba za a saka ka yi ne dole?
To, yanzu dai Umma aikin gama ya fa ya riga ya gama. Sai dai ki mana addu'a da fatan alheri.
Ikon Allah, wai na zaune ya faɗi.
Sannan Umma akwai wani hanzari ba gudu ba.
Kuma dai?
Auren nan Ilham ba ta sani ba kamar yadda na gaya miki. Kuma yarinyar nan da aka kawo ba ta san cewa wace ce ba. Kishiyarta ce ba ta sani ba. Ba ma wanda ba isa zancen nan yanzu sai ke nake gayawa. To saboda haka kar ki bar kowa ya ji zancen nan a dangi. Kin san magana zagayawa take yi kuma za ta iya komawa kunnen Ilham.
Na shiga uku ni tsahare. Wannan lamari naka da ɗaure kai yake. Abu kamar almara? Yanzu kai Salim, matar taka kai wa kishiya tana tsakar cin amarci, sannan ka kai amaryar cikin gidanta bata sani ba?
To, amma magana aikin gama fa ya riga ya gama ka na gaya miki. Kuma matsawar Ilham ta ji magana kishiyar nan, to wallahi za ta iya kashe ni. Saboda haka abu magana nan a rufe ta, amaryar nan tawa insha Allahu zan zo ma in kawo miki ita ki ganta. Maganan nan a san duk yanda za a tokare duk wata kafa kar ta fita ta tsaya iya nan gurin.
A'a, baki na kanin kafata. Ni na je na faɗa kuma a zo a kashe ka a banza?
Saboda haka abin da nake fama ina cikin tashin hankali da fargaba. Ki yi addu'a. Allah ya rufe asiri maganan nan ta tsaya iya nan saboda ban san yanzu ma in na koma magana in ta tashi abin da zai iya kasancewa ba. Ko me zai iya faruwa. Kuma idan Allah ya sa abin faruwa ya riga ya faru, ni dai ki min aikin gafara. Auren nan na yi shi ne domin jihadi da taimako. In kuma an samu akasin haka ne, to sai dai in ce mu haɗu a Darussalam. To mu dai in dai akan jihadi ne, wallahi Umma ba gudu ba ja da baya. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. In ya so sunan mu ya zama na farko a kundin tarihi waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin tabbatar da sunna. Wato Buba, ni ina ganin guguta zan yi na kama otal ko da na kwana ɗaya. Da ɗauki Ma'u mu tafi can mu je mu honeymoon ɗinmu a can.
Salim, otal baka ce?
Eh mana, to menene a ciki? Ai matata ce.
Kaga, gaskiya ni ban yadda ba. Ba za ka zubar ma 'yar uwata mutunci ba. Matarka ta sana za ka ɗauki ta kai ta hotel? Kai ko kishin ma maza su rinka ganin ta ba ka yi?
To ya kake so na yi? Ilham fa ta kasa ta tsare. Babu wata hanya da zan bi na keɓe da Ma'u idan dai ba wannan ba.
To wallahi baka isa ba, ni ba amince ba. Yanda ka ɓoye gaskiya ba ka so a gane cewa matarka ce ita Ma'u, kake ɓoye ma Ilham, haka za ka ci gaba da ɓoyewa har lokacin da Allah zai buɗe maka ka samu muhallin naku da za ka aje ta.
Sale.
Ma?
Sai bacci kake ta yi, gashi har na shirya ma ni?
To wallahi. Me ya faru? Na rake ji haka?
Ka manta yau muke zuwa gaishe da Hajiya, yau fa Sunday.
Au, haka ne fa. Amma baki san wani abu ba. Kaina ne yake masifar ciwo na kin su kamar an ɗora min dutse.
Subhanallahi. Sannu, ni fa in ce, wani irin bacci ne, ashe baka da lafiya.
Eh, zan baki key ɗin mota, sai dai ki ɗauki ɗin ki tafi da shi. In ya so da yamma sai yanzu sai mu da tare.
Ok, to ina key ɗin yake?
Ga key ɗin nan wajen drawer ɗin nan. Ina drawer ɗin nan.
To, ka sha magani sai ka koma ka kwanta. Allah ya ƙara sauƙi. Take care. Bye bye.
Ina ga ki gaishe ta. Yawwa, to, za mu tafi. Yawwa, Mahu, albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari.
Yau, Ilham ba ta cikin gidan nan. Daga ni sai ke a cikin gidan nan. Saboda haka ki fi samu wa ranki inuwa, ke amarya ce, za ki ci amarcinki, za mu ci amarcin mu gabaki ɗaya. Amma ban ga kamar kina murna ba.
Na yi mana.
Alhamdulillah. Wannan gawa. Yauwa. To, bari in tashi in je in ɗan yi wanka. Abin da za a yi, kin kammala sai ki tattara wannan sai ki kai su kicin. Kin ji?
To.
Yawwa ma'uta. Bismillah.
Waye?
Ni ce, Ilham ce. Maku, ki buɗe mun ƙofa. Ki buɗe ƙofar na ce.
Ma'u, ke ce kika rufe min ƙofa?
Ni ma haka na ganta.
Salim. Salim. Wai fa baya ɗakin nan. Ikon Allah.
La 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 la. Hey. Oh.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abun girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaƙi, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Store, naku ne, namu ne.